Alhaji, lafiya?
Eh, lafiya babu, ba wata damuwa. Wata 'yar abu ne, wani ɗan abu ne ɗan taso wanda ban tsammace shi ba. Amma in Allah ya so da komai zai daidaita.
Okay.
Case ɗin bai shafi wannan zaman da muke ciki ba.
To shi kenan, shi kenan. Yawa. To yanzu Alhaji, ina muka kwana? Maganan percentage ɗin.
Kamar yadda na faɗa maka, zan yi magana da partner ɗina wanda za mu business ɗin tare da shi. So idan muka tattauna da su, zan contacting ɗinka ta wannan takardar da kuka turo mana, sai in sanar da kai dukkanin halin da ake ciki.
To ba damuwa. Ba matsala. Eh, amma dai percentage ɗin Alhaji ya ɗan kai kamar irin zuwa 30% haka.
Babu damuwa in dai wannan ne. Eh, kar ka ji komai in dai akan magana percentage ɗinka ne. Kuma wannan business ɗin fa za a yi shi.
Alhaji, wannan business ɗin guarantee business ne. Ba za ka taɓa yin da na sanin saka kuɗinka a ciki ba.
Ai ni kaina na yi farin ciki da wannan business ɗin da kuka zo min da shi. Kuma in Allah yadda Jack, za a yi business yadda ya kamata fa. Ki kwantar da hankalinki. Ai na samu nutsuwa domin da ganinku da kuma irin yanayin yadda kuka zo min, na samu nutsuwa, hankalina ya kwanta, kuma za a yi business ɗin nan yadda kuke so insha Allah.
To ba komai Alhaji, mun gode. Ka san ita strategy ɗin business haka take. Idan ka samu kwangila baka da kuɗin da za ka yi amfani da abin, sai ka ba wa masu kuɗin, kai kuma sai ka samu naka kasan.
Mu kam akwai capital, sai dai rashin abin da za a yi da capital ɗin.
Godiya muke.
A ni ne da Jessica Daniel.
Mun gode ƙwarai, mu za mu zo mu tafi. Eh.
Jessica Daniel.
Sunana kenan.
Yes.
To bari mu zo mu tafi.
Thank you very much.
Thank you, sir.
Abdul Jalil.
Na'am Abba.
Lafiya yau baka je makaranta ba? Saboda na san dai yau Talata, kuma duk ranar Talata sai kusan ƙarfe 7 saura kake dawowa.
Ya haka ne Abba. Amma Abba, an yi rabona da zuwa makaranta tun shekaran jiya saboda maganan school fees da ban biya ba.
Ta ita ma Saudat ɗin a gida take a zaune. Ka san last month dama ƙara musu lokacin biyan kuɗin makaranta suka yi. Shi yasa ta ci gaba da zuwa. Yanzu kuma gashi nan abin da suka tsiro da shi ma har late registration ɗin ma da ba a yi ba sun ce shi ma sai an biya.
Umma, wallahi gashi ma an kusa fara jarrabawan kwana kusan nan. Kuma wallahi Umma, idan aka rufe registration akwai matsala, sai dai ne deferring semester.
No, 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 no. In Allah ya da ba za ki deferring ba. Insha Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
All right, guys. There is a company on target.
Yahoo boy. Yahoo boy. Yahoo boy. Boy. Yahoo boy. Boy. Yahoo boy. Boy. Yahoo boy.
Kamar yadda muka tsara, Soja Boy tare da Joy sun tabi Shabab Pension Company, sun je sun zauna sun yi discussing business as usual. Kuma amfanin wannan zuwan da suka yi ba komai ba ne sai don su gano mana shin akwai kuɗi a asusun Shabab ko babu. Because inda babu kuɗi, they will not accept to do the business. So sun yadda za su yi business din, and that shows akwai kuɗi. So mun gama wannan gefen kenan ko? Yanzu the mission is, how do we have access to account in Shabab? Listen. This is our main target. And this is the target. This is the arrow pointing Shabab. And that's the target. So,
Hello?
Hello?
Yawwa, kana ji na? Wani labari na ji. Da gaske ne wai National Pension Board sun fasa tura wannan kuɗin?
Haka ne, amma ka kwantar da hankalinka. Saboda na ji labari daga majiya mai ƙarfi, DD ɗin da yake kai ya sauka. An saka sabo.
To magana ta gaskiya ni dai ban ji daɗi ba wallahi.
Haba Alhaji, me ya faru ne haka? Ko dai wani business ɗin ne ya zo ka ware ni ne?
Na riga na gama shirya wani business da na samu. Business na samu lafiyayye wanda zan samu matsan kuɗi.
Ok Alhaji, to zan dai zo zuwa na musamman. Saboda mu ka san in dai harka ce ta samun riba, ai muna gaba gaba Alhaji. Ba ruwanmu da haramcinta ko halalcinta, in dai da riba mu kam za mu.
Kaga, ka bar wannan maganar kawai, ka bari sai mun haɗu. Idan muka haɗu zan gaya maka irin business ɗin da na samu. In so kai ma ka shigo a zo a yi da kai.
Ok, to sai na ji daga gare ka. Yawwa.
Alhaji, ɗazu ai na ga hirar da aka yi da kai a tashar 'Yanci a filin gyara kayanka.
Gaskiya ne. Dama kin san irin wayannan wuraren nan ne ya kamata a ce muna kai kokenmu. Saboda fatan da muke shine ya isa kunnuwan waɗanda muke so su ji. Wala'alan Allah ya taimake mu sai su gyara.
Haka ne, Allah ya kyauta, Allah kuma ya sa mu dace.
Amin.
Amma fa ƙasar nan addu'a kawai take da buƙata Alhaji. Saboda kullum abubuwa in ka lura daɗa taɓarɓarewa suke. Wahalan nan kullum ƙara ƙaruwa take.
Gaskiya ne. Kuma ni wallahi kin gani babban abin da ya fi damuna shine yaran nan su yi karatu. Babban burina kenan su yi karatu.
Abba, ka kwantar da hankalinka. Komai yayi farko zai yi ƙarshe, kuma insha Allah za mu yi karatun nan kamar yadda kake so.
Gaskiya ne, Abdul. Na gode da wannan shawara da ka bani.
Ba komai, ba komai.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, amin.
Na gode sosai.
Amin.
Guys, silence is never an option. Ya kamata ku yi magana, duka kun yi shiru.
Oga Bulus, ga shawara zan bayar.
Speak up.
Zan samu Ruki ta shiga jikin mutumin nan, mu sace wayarsa saboda mu samu information ɗin da ya dace. Wannan shawara ta yi?
Next person, please.
Ni fa na ganin a shawara, tunda ba za mu iya shiga asusun ajiyarsu kai tsaye ba, me zai hana ba za mu ba ƙwaƙwalenmu hutu ba saboda mu samu mu abin a natse, ko me kuka ce?
Soja.
Ni ina ganin gaskiya shawara anan shine mu je mu yi amfani da layin da suke samun alert da shi idan aka yi transaction, sai mu yi swapping layin, mu yi welcome back, so da za mu iya samun access to information na bankin su.
All right, good. I've heard all your advices, ko? Duk shawarorin da kuka kawo sun yi amfani. But Chisco, ka ce a baka dama ka tura Ruki ta shiga jikinsa. Chisco, kana ganin ban riga na san ka riga ka tura Ruki ba ne? Ina take nan? Na san komai, amma abin ba zai working out ba. Because irin waɗannan mutanen da suka sha wahala suka tara dukiya, I don't think they will give room mace ta shigo jikinsu da wuri su yadda da ita har irin haka ya faru. Mu yi amfani da ƙwaƙwalwa. Sannan maganar ka, Soja Boy, you're on point. Amma idan ka duba yadda tsari ya canza yanzu, I don't think process na welcome back ma kawai sai an nemi identity da komai da komai. So I don't think it will work out because ba wai ƙaramin kamfani ba ne, ba kuma kamfanin ƙananan mutane ba ne. So wannan ma ba zai yiwu ba. SIM card, maganar da kai na cewa a ɗan samu lokaci a zaura a yi nazari saboda ƙwaƙwalwa ta huta. I think I will go what you said. Yes. Lalle hakan shine zai kasance. Amma me kika ce ke?
Ni kawai ina ganin ba yau za mu yi finalizing ba. Idan kuma ba mu yi finalizing a yau ba, I don't think akwai wata rana da za mu yi finalizing ɗinsa.
Maganan da muke yi na another day da ake cewa a bari, ni kaina ba zan yadda a bar abin ya ɗauki lokaci mai tsaho ba. Bai wuce mai zama ɗaya zuwa biyu ba, don we finalize akan abin da za mu yi. Kuma I want to assure you all that there is no going back a mission ɗin. An gane? So
Wa'annan dabbobin in ba haɗa musu wa'annan abin nai ba. Wallahi gaba ɗaya. In daga yaron nan baya gida, sai dai in ta fama. Kun dai ƙoshi kun ci abinci ko? Ah, masha Allah. Ah, kai, zo nan. Ban ji kayi gaisuwa ba. Lafiya ƙalau. Abin da nake so da kai, dalilin da yasa na kira ka, na kira ka ne domin in sanar da kai. Malam Anas zai ba wa Audu auren Aliya. Shi yasa na kira ka domin ka sani.
Inna, inna, ki bar wannan magana, shi ma ba zai fara ba.
Ba na son ka tada wani wuta ko wata rigima. Kawai ka rabu da yarinyar nan ka nemi wata kawai. Ga mata da yawa a cikin ƙauyen nan wanda suka fi dacewa da kai.
Haba inna.
Yanzu idan na haƙura da auren Aliya, dukiyarmu da take a hannunsa ya ci bilis kenan.
In dai wannan ne, ai ya sha ƙarya. Dole za mu ƙwaci hakkinmu, ko ta laluma ko ta tsiya. Duk ta inda yake so za mu biyo masa. Dan na ga Malam Anas bai san zuru ba. Ina za ka?
Zuwa zan yi in je in san matsayina. Ni zai ba wa aurenta ko kuma wancan ɗanyen kankan da ya zo daga birni?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kan wannan ɗan ya je ya janyo mana rigima da tafi ƙarfin mu fa.
Ah, Ado? Lafiya na ganka abu jajan haka kana hanzari, ina za ka?
Wajen kaza ne.
To, wuri na kuma?
Ƙwarai kuwa.
To, ice dai ko lafiya.
Wani labari nake ji, ko na ce kishin kishin, wanda in dai har hakan ta tabbata, abubuwa za su jagule.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ko Ado, wani labari ka ji haka mara daɗi?
Labari nake ji a wajen mutane. Idan labarin da nake ji na wajen mutane ya zama ƙanzon kurege, babu wani abu. Amma in dai labarin da suke magana gaskiya ne, to abubuwa za su ci gaba da ci tamkar wutar jeji.
Ni Ado, duk ka damalmala zance kana ta kewaye kewaye. Ka fito min ta sigar da zan fahimce ka.
Ka yi alkawarin za ka bani Aliya, za ka aura min ita. Maganan mutane kuma ina jin wani kishin kishin akan hakan yana so ya canja. Idan har hakan ya canja, to tabbas ina gaya ma ciko zai biyo gette.
To.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina yi muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Khalid Hussein Kabo, wanda yake ni ne sabon Director General na wannan kamfani. Gani na yi ko kuma dama kamata ya a ce mai wannan taron domin in gabatar muku da sababbin tsare-tsare wanda na zo da su a wannan ma'aikata ta mai albarka, National Pension Commission. Kafin mu ci gaba, zan so ya kasance cewa kowa ya faɗi sunansa da department ɗinsa. Assalamu alaikum. Zan fara daga, okay, daga dama ko? Yes, bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Rabi'u Yusuf daga Financial Department.
Thank you. Yes.
Assalamu alaikum. Sunana Yakubu Aliyu daga HOD Protocol Department.
Welcome. Yes.
Sunana Suleiman Rabiu daga Department of Logistics.
Yawa.
Sunana Usman Khalid, Planning and Research Office.
Thank you. Yes, Hajiya.
Sunana Ladidi Labaram from ICT Department.
Thank you. Next.
Ok, eh, na ganka. Kun ƙara mintuna 15 a kan lokacin da na baku.
Ranki daɗe, a yi haƙuri. Hakan ya faru ne sakamako na yanayi na go-slow na gari. Mun biyo ta sabon titi ne na bypass sakamakon congestion da yake faruwa da shi saboda 'yan siyasa suna yin rally a yau. A yi haƙuri, ranki daɗe.
Ok, to shikenan, ina saƙon? Passport da visa na mutane biyar?
Haka ne. Ya ce ya yi miki bayani,
Eh, tabbas mun yi magana da shi, amma kuma bai faɗa min cewa za a saka su a intanet ba.
Eh, guda biyu za a ɗora online. Guda uku, sauran guda uku za a bar su, za mu yi amfani da su wajen PTA da gwamnati take bayarwa na barin wanda zai bar ƙasa.
Yes, kuɗi ne na dala wanda gwamnati take bawa mutane akan farashi.
Yaushe za mu samu kenan, ranki daɗe?
A gaskiyar magana yanzu ina da ayyuka da yawa a gabana. Amma dai ka faɗa mishi insha Allahu zan yi iyakacin bakin ƙoƙarina gurin ganin na kammala muku aikin.
Godiya nake, ranki daɗe.
To, sai an jima.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Bello Bambale. Ni ne head of Department of Investment Supervision.
You're welcome. Next.
Salamu alaikum. Sunana Nabila Buhari. Ni ce General Secretary na wannan kamfani.
Ke ce sakatariyar mu gaba ɗaya. So masha Allah. Aha.
Sunana Bello Yusuf. Ni ne darakta na pension order.
Ya welcome. Duk ne muku marhaban da shigowa wannan taro. Anyway, na duba da cikin rahoton da na samu akan teburi na baya wanda aka bari dangane da payment. Immediately yanzu zan sa hannu akan kowane check da kamfanoni suke bin mu bashi, kuma ina umartar ku yanzu daga yanzu nan ina sa hannu a fara disbursement na checks din. Wannan shine abin da nake fata. Zan tura wannan abin da department din da ya kamata. Thank you very much. Don haka ba tare da ba lokaci ba, ina ganin idan akwai wasu masu complain then sai a faɗa. Zan kira ku, kowa ya fito da abin da yake zuciya ya fito da shi, domin a nan ne za ku faɗa, kuma da yadda Allah za mu ɗauki matakin da zai kasance cewa mun share yawanci ko kuma in ce majority ɗin matsalolin namu. Idan baka faɗa ba a nan, ba inda za ka je ka faɗa. Ba na son a koma can ana ƙorafe-ƙorafe ko mun koma ofis ka zo ka ce mun a'a, mu yi shi ana mu take note dan in mun je da mai wannan ɗinsu. Alhamdulillah.
To, ranka daɗe, ni sai nake ganin kamar sakin kuɗaɗen nan ba zai ba mu damar magance matsalolin da muke da su a report ɗinmu ba.
Karka damu, ina son tabbatar maka cewa mun yi tanadi, cikakken tanadi da zai kasance cewa kowa an biya shi. Abin da ya sa gwamnati za ta biya wannan kuɗi shine akwai ƙorafe-ƙorafe da yake yawo, particularly akan wannan ma'aikata tamu. Kuma ina son sanar da ku cewa ba ma in sani abin ne da kuka sani, zaɓe ya kusa, kuma gwamnati ba ta son ta faɗi wannan zaɓe. Kun san a kowane lokaci kowa ke kan kujera so yake maimaita. So kaga ko idan gwamnati mai ci ita ma so take ta koma kujerarta, don haka ta fito da waɗannan tsare-tsare za a biya kowa bashi. Idan kun kula yanzu talabijin, rediyo, ko ina wannan magana ake. Saboda haka ya sa dole mu iyaka abin da za mu yi domin mu biya waɗannan kuɗaɗen bashi. Wannan shine dalili, ina fata ka fahimta.
Haka ne, amma ranka ya daɗe, ina ganin ya kamata a ce a ba mu dama mu tuhumi shi wannan kamfanin da ya sama da faɗi da kuɗaɗen mutane. Domin hakan wato yana taɓa kima da kuma darajar wannan kamfanin.
Kana nufin yanzu tunda mu ma za mu biya, mu ma a biya mu. Ko ba haka ba ne? Wannan magana da kake faɗa gaskiya ne 100%, kuma ina ganin a daman department ka ne yake da alhakin wannan, na haka you go ahead with it. Thank you very much.
Thank you.
Na gode. Yes, akwai mai wani complaint ɗin kuma? Yes, me ma sunan? Okay, Nabila. Okay, go ahead.
A ɓangare na akwai takardu na complain na ma'aikata waɗanda ba biya su ba wajen wata 5. Kuma a lokacin na yi wa tsohon DG complain amma bai ɗauki action ba.
Okay, ba damuwa. Immediately da mun tashi daga nan ki kawo min su. Zan samu su hannu, su ma za a biya su.
Da yadda Allah. Shikenan? Allah will do it. Ah, ban ga kuna da why not happy? Ko ba ku? Thank you very much. Yeah. Okay. Then any complaint? Feel free, feel free. If you have anything to do, just say it. Ba wani mai complaint. So without sound of anything, ina ganin cewa ai mana addu'a su ne.
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala.
To, Allah ya kiyaye. Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi, wallahi ba zai yiwu ba.
Lafiya malam, na ga ka shigo ko sallama babu? A'a. Lafiya?
Wallahi kaf garin nan ba wanda ya isa ya saka ni in aura ma 'yata wacce wanda ba ta so.
To, malam, ni ban fahimce ka ba. Ai kuma babu wanda ya ja da ra'ayinka. Dama fa kai ne ka kafe ni kana ce kace sai Ado ka zaɓa mata. Kuma kai ɗin nan kai ne maɗaurin auren yarinyar nan.
To na fasa Adam.
Ko dai ka fasa Abdullahi?
Bana Abdullahi. Ai Abdullahi shine farin gani. Shine jarinta. Shine wanda ta zaɓa. Ni kaina na yarda ta aure shi in huta ta huta. Ba ki ga lokacin da izo gidan nan ba, ni kaina ₦100,000 haka niga niga ya danka mu.
Yanzu malam, ba ka ganin yaron nan zai iya ɗaukar mataki? Ka san shi fa ba hankali gare shi ba fa.
Ya daɗe. Ya daɗe bai ɗauki duk matakin da zai ɗauka ba, Balkisu. Ai ya dai tawa ce. To ba za a bashi ba, ya je ya yi.
Yanzu malam, kada ka tsokano fa sama da kara. Kada ka yi rawar fa da za ka kai ta kai ka ƙasa.
Balki, wane ne maɗaurin auren yarinyar nan?
Kai ne.
To na ce na fasa. Ga wanda take so kuma ni ma shi nake so, shi zan ba duk abin da za ta yi ta daɗe ba ta yi ba.
Cap ɗijan. Malam. Ma ji magani.
Ado, kai kake magana da ni?
Ƙwarai kuwa, ni ne.
To, lafiya dai ko?
Ƙorafi na zo yi ma, ko kuma in ce ma gargaɗi na zo in yi ma.
Ado, kuma akan me?
Akan yaronka Abdullahi, ko in ce sabon ɗan yankan kai.
Subhanallah. Abdullahi nawa ne ɗan sabon yankan kai?
Ƙwarai kuwa.
To, me ya haɗa ku?
Yaronka yana shiga gonata. Kai masa gargaɗi akan ya daina shiga. Idan ba haka ba zan ɗana masa tarko mai zafi wanda ba zai iya tsallakewa ba. Yana zuwa wajen matar da zan aura.
To, to, to. Yaro kenan. To banda abinka Abdullahi. Ai soyayya kamar tsuntsu ne ai. Idan ka iya farauta sai ka kama tsuntsun nan ba tare ka wahala ba. Idan baka iya ba sai ka dinga bin shi da jifa, kana tuntuɓe kana faɗo. Abin da nake so in gaya maka, kar ka zama lusari namiji, ka sadaukar da soyayyarka, ka je ka nemi soyayya a wajenta. Idan Allah ya baka, alhamdulillah, in Allah bai baka ba, to sai ka kaddara cewa haka Allah ya tsara. Amma ban yadda kai ka sadaukar da soyayyarka ba. Sannan ka san wata magana guda ɗaya? Kar ka ƙara zuwa wajena ka nemi soyayyarka. Maganar ku je can ku je ku ƙarata.
In dai soyayya ce, na daɗe da samunta. Ba zan koma in ƙara wahalar da kaina ba don mallaki na ce. Kawai gargaɗin da nake ma, ka ja kunnen ɗanka. In kuma ba haka ba, duk abin da ya same shi, kar kai kuka da kowa, ka yi kuka da ɗanka.
Ado, ni kake nuna yatsa ni? To ka sani, ko ubanka Malam Abdu mai kanwa ba zai nuna min yatsa ba. Kuma kowa ya san mahaifinka mutumin kirki ne. Amma tun da baka da kunya, fitsararre ne kai.
Ka je kai duk abin da kai ne yi. Idan ka ƙara zuwa mun nan kuma, sai na ci mutuncinka.
Ai kuwa zan yi. Ɗan kuka ai shi yake jawa uwarsa ji.
Amma Rubiya, aka kika bari haka ta faru?
Ki bari kawai ƙawata. Wallahi ni dai abin da na sani kawai ina gyara, ina iyakacin bakin ƙoƙarina gurin ganin na gyara takuna. Amma kamar akwai wanda nake zargi.
Zargi kuma kamar yaya?
Kamar akwai wanda yake bibiya ta.
To fa, bibiya?
Thank you.
Amma dai ke ma kin san wannan aikin da muke gurɓataccen aiki ne. Visa fa muke yi da passport mu ɗora a net. Har mu cire original ticket na jirgi mu saka namu da muka yi designing. Amma har kike tunanin babu wanda zai bibiye mu?
Ke ma kina so ki ce min ana bibiyar ki ne?
Ha to ai dama ni na san dole akwai wanda za su bibiye ni, duk abin da kake fa yanzu duniyar nan ido ne a kanka. Hai, ke ma kin sani.
Wallahi har kin sa na tuna rayuwar da muka yi a Lagos, rayuwa mai daɗi, rayuwar da ba ruwan kowa da kowa.
Gashi mu kuma ba ma son team saboda illan da suka yi mana a baya.
Kar ki tuna min rayuwar da muka yi a baya, rayuwar da ko a mafarki ba na so in tuna.
Kin ga, ci abincin ki mu bar gurin nan tunda daga nan ma da inda za mu.
Rabi, wannan busasshiyar kayan miya ne ko kuɗanye?
A dai ci a hankali kar a ƙware.
Wallahi ina gaya miki miyan nan ta yi daɗi.
To in dai sa maka waigi kenan.
To shi kenan.
A ka ɗebo santi.
To gashi ƙara santi ma, mage ma ta jiyo ƙanshi ta fito.
A to ta riga ka ci ai.
Kin ci naki, ban ni in tunawa.
Kai. Sai a ƙara hannu ɗan kuɗin magi da ƙashin miya ko? Kaga miya sai ta ji daɗin zaƙi.
Babu damuwa. Kai.
Ƙara na cefa ne.
Malam. Kuma matsalar ku kenan.
To in ba cefanen kirki. Yi da ɗan ƙashin miya. Wa alaikum salam.
Sallama da Malam Garba.
To, kaji ana sallama.
To, wane ne wannan?
Wani ne ya bada saƙo wai a baka.
To shikenan.
Ka je ka gani mana, ka sani ko Abdullahi ne aiko da saƙo?
Ba komai. Bara in leƙa. Amma kuma Abdullahi zai bada saƙo bai kira mu ya sanar da mu ba?
To, malam ka je ka ji mana ko? In ka ji kira ai samu ne.
Haka ne. Alhamdulillah. Sai na dawo.
To, da lafiya.
Bismillah. Salamu alaikum. Ko ke sallama da ni?
So, gentlemen and lady, kamar yadda kuka sani, yau ne rana ta ƙarshe da muka yi da ku cewa za mu finalizing wannan issue ɗin. And we must finalize it today. Saboda haka, me kuka samu mana?
I have an idea.
Go ahead, please.
Za mu iya samun wayarsa mu hacking ɗinta, sai mu haɗa da system ɗinmu. Sannan ta haka ne za mu shiga mu operating ɗin duk abin da muke so, mu access da bankinsa, sai mu duk abin da ranmu yake so.
Well, Chisco, your idea is good too, but abu ne da zai ɗauke mu lokaci. Kuma like I told you, kamar yadda muka tsara, ba mu da time. Saboda haka, if there is a better idea, da Allah wani ya sake kawo.
Ina da mafita ɗaya.
Please speak up.
Alhaji Hassan mutum ne wanda na san yana da matuƙar wayo. Kuma idan dai har magana ne ta gurin bankinsa, yakan ƙoƙarin ba da tsaro sosai. So me zai hana mu yi ƙoƙari mu tura masa bank SMS kamar random message wanda zai nuna cewa ana ƙoƙarin shiga account ɗin shi? Ta haka na san zai yi yunƙurin ba da ƙarin tsaro akan bankin shi, mu kuma ta nan sai mu samu mu kutsa mu shiga wannan bankin nashi. Amma fa akwai matsala ɗaya. Muna buƙatar token code wanda shi kaɗai ne za mu yi amfani da shi don mu yi accessing account ɗin.
And I think this your idea shine kamar so far the best idea din. Ba haka ba ne? But the biggest question is, how do we get access to the token? How?
Well, ni fa ɗin kusan hakan ne, domin a yawancin kamfanoni suna amfani da token hardware ne saboda sauƙaƙe mu'amala, cunkoso, hatta kamfanoni duka da shi suke amfani.
I think, if I'm not mistaken, maganar da Soja Boy ya yi a kan token ɗin nan, token code, kamar shi ka maimaita. Hmm? Ka faɗi mahimmancin suna amfani da shi kenan, kuma abin da ya magana kenan. That means kai ma kana tare da idean shi kenan. Okay. Like I said earlier, yanzu mu gama aikin gaba ɗaya, ya za mu samu token code? That is it. Yeah, come on, baby. Look, baby, look. Wannan maganar da muke abu ne da zai amfane mu. Ke kina ta dariya?
Muna magana akan Alhaji Hassan ne ba? To token ɗinsa yana hannuna.
Baby, are you serious?
Of course, yes. Yana handbag ɗina a cikin mota.
But amma na fata dai babu wani abin da ya. Wannan abu ne na farin ciki. So, yanzu da yake an riga an samu wannan al'amari, what is next?
In dai har haka ne, to ni zan haɗa saƙonnin wayar, ina ganin ina haɗa da shi kenan ko?
Eh, no, ba wani matsala.
Soja, are you sure idan aka ɗauki token aka baka an gama aiki?
Haba boss. A inda har an samu wannan token hardware ɗin, so the done is deal.
Shop no cool, bro.
Kai, ai ka bari kawai. Ba ƙaramin farin ciki da jin daɗi na shiga ba. Ka ga wannan sabon DG ɗin? La haula wala quwwata. Ai in gaya maka, da asuba ina zaune kawai sai na ji wayata alert ya dira, ina duba sai na yi kuɗaɗen nan ne. Haba malam. To abin da nake so da kai, kai ma ka tura min naka kuɗin. To kaga sai mu yi maganar business ɗin sai a yi da kai. Yawwa.
Ba matsala, ka tura min yanzu. Eh, sai in na gani sai mu magana, saboda yanzu ina dan wani abu. Eh, zan kirawo ka. Yawwa. What? Ana ƙoƙarin shiga account ɗina? To bari in yi maza, bari in yi maza in canza password ɗin.
Ok, ga password ɗin ya riga ya saka. Bari mu yi ƙoƙari mu transferin kuɗin kafin ya canja, don na san dole dole zai canza password.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za a kwashe mun kuɗi kuma ga network zai mun tsiya. La ila. Network. Alhamdulillah. Kai, Allah na gode ma. Ya hau. Na canza password ɗin. Bari mu ga. Duba kuɗi na, hankali na kwance. Ɗan iska. Allah ya fi ku. Allah ya taimaka. Sun kwashe kuɗin fa. To ai ni shirme na yi. Ai ba ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manaja, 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 sun kwashe kuɗin fa. Na sa password ɗin amma sun kwashe kuɗin.
Ok, kar ka damu Alhaji. Duk da sun kwashe kuɗin muna za mu iya dama da su. Sai dai amma kai maza ka zo saboda jinkirinka zai iya ba da matsala.
To.
A gaskiya dole sai ka zo Alhaji, sai ka zo dole.
Yanzu nan? Ga nan zuwa. Ga nan.
Kaga ku dakata ku ji abin da zan faɗa muku. Kuma yi tara-tara ta ƙarƙashin gadon nan. Ni zan je in tare sama. Kuma a cikin ku kowa ya fa abin da na sa shi. To shi kenan.
Eh, jirani, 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 ga nan. Ga nan.
Alhaji, gurin ka fa na zo.
Kamar ya wuri na ke zo, yanzu ba ta mata nake ba. Neman kuɗi ne a gabana.
Haba Alhaji, a tarihi fa an ce baka taɓa wulaƙanta mace ba, sai kuma ka fara daga kaina.
To wannan karan ni a suma nake. Ki bari ran da na farfaɗo kya waiwayan.
Haba be.
Jira ni kawai. Kai. Wannan ko meye wannan? Da Allah kuma. Kai.
Kai, ƙarya ne wallahi.
Wannan jaraba da yawa.
Tun da ka goga mota wallahi sai ka biya.
Kai.
Ban gane na gogan ma mota ba, dubai da ka bata mota kana sai na biya ka.
Kaga kai Saurara man. Hannunka ne nan? Hannunka ne zaka shigo? Ka iya motar nan kuwa?
Malam, wai da me kake gadara ne? Da me kake gadara a garin nan zaka zo ka gogan mun mota?
Kai Billahi lazi ba inda zaka je sai ka biya ni.
Dala, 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 don Allah ku matsa mana da Allah, muna da uzuri a gaban mu dan Allah.
Malam, zaka biya? Ba inda za mu je.
Ban gane
Ba inda za mu je. Ya goga mun mota?
Gogan mun Ya goga mun, ina fa tafiya fa akan hannuna nake tafiya ya gogan mun mota.
Duba wannan hannun shi ne?
Ni ba Ni ba
Ina tafiya a hankali. Kawai ya zo ya goga mun mota kuma ka ce.
Ni ba ɗan sanda ba ne.
Sai ya biya ni mota na.
Koma gefe ku yi abin da za ku yi da Allah.
Ba magana mu koma gefe. Malam, idan mun bar nan wajen an gyara mota na.
Za ka biya?
Sai an biya ka?
Sai ka biya ni.
To harkar taku akwai kai ma?
Za ka biya?
Kan hanya na fa Zuwa ya gogan mun mota.
A wannan akwai shaidanci a ciki. Akwai shaidanci a ciki. Hello manaja. Wallahi ga a hanya gosulo ne wallahi.
Ko ka yi abin da za ka yi kafin in zo. Dole sai na zo? Inna lillahi wa inna raji'una. Ga nan, ga nan. Bari in yi ribas. Kai mai tifa! Kai! Bawan Allah, da Allah dan yi min baya da Allah in samu fita da motata. Wannan wasu 'yan iska ne ga suna fitina. An yi su daina, sun su daina.
Wallahi Alhaji ba za ta yi ba. Sakamakon giyar ta lallace ne. Ni ma gangarar ce ta dan biyo da ni ne shi ya saka.
Kai yanzu mota ta ka bata ribas ka faɗo wannan ramin?
Yi wallahi, to ai saboda ni ma gangarar na gani, ka ga na kamawa shi kenan.
Inna lillahi wa inna raji'una. Manaja, barin hawa da sau. Na bar motar a wajen. Ɗan iska, me amfani irin wannan?
Yes! Yes! We did it! Yes! We did it! We did it! Yes!
Duniyar nan sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi. Duniyar nan sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi. Duniyar nan sai da kuɗi.
Yahoo, Yahoo boys. Ooh, Yahoo boys. Yahoo, Yahoo boys. Yahoo boys. Duniyar yau sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi. ‘Yan matan sai da kuɗi. Ha, su ma suna son naira da dola. Kuɗi ko wani kala lala. Kawai a shagala a a a sun ƙi su kula.
Duniyar nan sai da Allah ka ba mu kuɗi.
Kwarai sai mun Sai mun
Duniyar nan sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi. Duniyar nan sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi. Duniyar nan sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi. Duniyar nan sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi. Duniyar nan sai da kuɗi.
Yahoo, Yahoo boys. Ooh, Yahoo boys. Yahoo, Yahoo boys. Yahoo boys. Duniyar yau sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi. ‘Yan matan sai da kuɗi. Ha, su ma suna son naira da dola. Kuɗi ko wani kala lala. Kawai a shagala a a a sun ƙi su kula.
Duniyar nan sai da Allah ka ba mu kuɗi.
Kwarai sai mun Sai mun
Duniyar nan sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi. Duniyar nan sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi. Duniyar nan sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi. Duniyar nan sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi.
Duniyar nan sai